Wato kwana ne mai nauyi aka jefa masu, wanda mutum san baya iya farkawa, amma kuma bai mutu ba. Kamar yadda za mu gani a gaba, ana jujjuya su ma dama da hagu. Allah subhanahu ya ce sinina adada, sun zanna a cikin wannan kogon dutse shekaru masu yawa, shekaru 309 suka yi, kamar da za mu gani a gaba. Sai Allah subhanahu ya ce nahnu naqussu alayka naba'ahum bil haqq. Lalle mu za mu labarta maka, za mu baka labari annaba'u da larabci.
ثم بعثناهم لنعلم.
To mun ƙetare kenan. Thumma ba'athnahum, sannan muka farkar da su, shine ba'athna, wato ai muka tada su daga barci. Lina'lama ayyul hizbayn ahsa lima labithu amada.
Na'am.
Mun tada su ne don wato lina'lam, malamai suka ce dama Allah ya sani.
Na'am.
Dama ya sani, amma kuma ce don mu sani. Abinda ake nufi don mu halittu, mu mutane, wato mu mu sani, amma shi Allah ya daɗe da sani. Ayyul hizbaini, alhizb, aljama'a, wannan tawaga ta samari, wato daga cikinsu don Allah ya gwada su a gani wane ne cikinsu ahsa, wanda ya ƙididdige, ya ƙilge, ya kiyaye kwanukan da suka yi ko lokacin da suka yi. Wane ne cikinsu ya riƙe lissafi, ya iya ƙilgo lima labithu amada, wanda zai iya gane ma labithu, abin da suka zauna, wato amada, tsawon lokacin da suka yi, wane ne ya kiyayewa? Nahnu naqussu alayka naba'ahum bil haqq. Allah subhanahu ya ce lalle mu ne muke kissanta maka, muke baka labari, wato babban labarin su, bil haqq, da gaskiya. Kullum annaba'u babban labari. Suratul naba'i ko?
Na'am.
Ana nufin sura mai bayani akan babban labari.
عن النبأ العظيم.
Daga babban labari wanda yake mai girma. To za mu kissanta, mu ne za mu baka labari, labarin waɗannan samari masu imani. Asali kafirawa na Maka, maguzawa masu bautar gunki, su ba su da littafi ko guda, jahilai ne, amma wai suna so su ƙure Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai suka tai wajen Yahudawa suka ce ku ne masu ilimi, ku ba mu wata tambaya mai wuya da za mu ƙure wannan sabon annabin da yake wai Allah ya aiko shi. Mun gane? Sai Yahudawa suka ce ku tafi ku tambaye su daga ƙissoshi guda uku. Ƙissa ta farko, akwai wasu samari da suka tai suka shiga kogo, ya ba ku labarin ƙissarsu, ƙissa ce mai ban mamaki. Ƙissa ta biyu, Annabi Musa ya tafi ya haɗu da wani bawan Allah, Khadir kenan, shi ma ƙissa ce mai ban mamaki, ya ba ku bayani. Ƙissa ta uku, akwai wani sarki da aka yi wanda ya gewaye duniya, ko ina ya je, shi ma ya ba ku labarin wannan sarkin, shine Zulƙarnaini. Duka waɗannan ƙissoshi suna cikin wannan sura. To sai Allah ya ce, ba so suke a gaya musu ba, a ba su labari? Eh, to nahnu naqussu alayka. Lalle mu ne za mu baka kissa, mu baka labari babba, bil haqq, da gaskiya. Innahum fitya, lalle su wasu irin samari ne, matasa ne. Amanu bi rabbihim, sun yi imani da ubangijinsu, wa zidnahum huda.
Malamai suka ce, ai wa zidnahum yaqina, muka ƙara musu yaƙini, muka ƙara musu ƙarin imani na yarda da ubangijinsu. Innahum fitiya, lalle wasu samari ne. Ai kaga ba sa musu alif wa wallan ba.
Na'am.
Lalle su wasu irin samari ne matasa. Waɗannan samari a ina ne aka yi su? Shine na aka ba da bayani cewa a Italiya ne, wani gari ne kusan Rum na Itali, a lokacin wani sarki da ake ce ma Daƙayanus. Daƙayanus arne ne, kafiri ne, bamaguje ne.
Na'am.
Yana cilasta bauta ma gunki, wanda duk bai bauta ma gunki ba sai ya sa a kashe shi. To a lokacin nan ne waɗannan samari, samari ne masu imani, samari ne waliyai, samari ne gwarzaye. Wa rabatna ala qulubihim idh qamu. Ka karanta shi?
وربطنا على قلوبهم إذ قاموا.
Na'am.
فقالوا ربنا رب السماوات والأرض لن ندعو من دونه إلها لقد قلنا إذا شططا.
Allah subhanahu ya ce waɗannan matasa wa rabatna ala qulubihim ay qawwaina ala qulubihim, sai muka ƙarfafi zukatansu, muka sa zukatansu suka zama masu ƙarfin imani. Idh qamu, lokacin da suka miƙe suka tashi tsaye gaban wannan sarkin aljabbarul kafir, wanda ke azzalumi ne, kafiri ne, suka miƙe gaban shi. Wa qalu, suka ce rabbuna rabbus samawati wal ard, mu ba ma bautar gunki. Yanda abin ya faru, su waɗannan matasa suna biyar addini ne na gaskiya na lokacin Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Bayan Annabi Isa an ɗauke shi, tun ba ɓata addinin ba, akwai musulmi cikinsu waɗanda ba sa shirka, sun yarda Annabi Isa ba Allah ba ne. To waɗannan matasan suna cikinsu. Da haka me ya faru? Daƙayanus ya samu labarin su zai ce akwai wasu matasa masu imanin gaske, su fa ba sa bautar wannan gumakan naka, ya kai sarki Daƙayanusu. Sai ya tura askarawa suka kamo su. Da suka kamo su, to yanzu ne aka cimma wurin. Ya ce maza su zo su bauta ma gumaka. Da suka miƙe tsaye suka ce rabbuna rabbus samawati wal ard.
Na'am.
Mu Ubangijinmu shine ubangijin sammai da ƙasai, da haka lan nad'u min dunihi ilaha, har abada ba za mu bauta ma wani wanda ba shi ba, ba za mu bauta ma koma bayan shi ba wani abin bauta. Laqad qulna idan shatata, idan har muka yarda muka bauta ma koma bayan Allah, to a lokacin mun gayi magana wadda take shatat, ash-shatatu al-bu'di, wato al-ifrati fil bu'di anil haqq, zaƙewa kai matuƙa akan yin nisa da gaskiya shine shatat. Mun gane? Duk wanda ya bauta ma koma bayan Allah, to ya aikata abu na ɓata, ya hallaka, ya bi hanyar da ba ta gaskiya ba, kuma ya yi nisa ƙwarai daga gaskiya. Da haka mu ba ma yin wannan. Ha'ula'i qaumuna.
هؤلاء قومنا اتخذوا من دونه آلهة لولا يأتون عليهم بسلطان بين.
Haka yake.
فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا.
Na'am. Waɗannan matasa suka ce ha'ula'i ƙaumuna, waɗannan mutanenmu jama'ar wannan gari, ittakhadhu min dunihi aliha, waɗanda suka riƙi koma bayan Allah abin bauta. Da suka ce to jahilai ne, ba su da hujja, suna bin gado ne na iyaye da kakanni, haka malaman tafsiri suka gai. Laula yatuna alaihim bi sultanin bayyin, ma'anar shi la yastati'una an ya'tu bi sultanin bayyin, ta ma'anar shi.
Na'am.
Waɗannan kakannin da uwaye masu bautar gunki, ya kai sarki, da za mu tambaye su ba su iya zo mu da hujja bayyananniya. Babu aya, babu hadisi, babu wani annabi da Allah ya taɓa aikowa da ya ce ai bautar gunki. Da aka taƙalidi ne kawai suke yi na mun gada ga iyaye da kakanni. Mun gane?
Na'am.
Wato suka ce faman azlamu mimman iftara ala Allah kadhiba, ay ma azlamu mimman iftara ala Allah kadhiba, ai babu wani wanda ya kai girman zalunci kamar wanda ya ƙirƙiri ƙarya ya dangana ta ga Allah. Kenan tun nan take matasa sun ce duk masu bautar gunki maƙaryata ne. Babu inda Allah ya yarda a yi bautar gunki. Sun yi ƙirin ƙarya ne mai girma, sun jingina ga Allah, sun ma Allah ƙarya. Allah ka tsare mu. Sai mu gaba ga ta malam.
وإذ اعتزلتموهم وما يعبدون إلا الله
Fa'au ila al-kahf.
فأووا إلى الكهف ينشر لكم ربكم من رحمته ويهيئ لكم من أمركم
Haka yake. Mirfaqa. Na'am, yan uwa masu albarka, imani kenan. Addinin mu ya hiye mamu komi. Darussan da wannan sura ke karantar da mu. Mutum yana iya barin garinsu, ya bar iyayensa, ya bar dangin shi, ya bar dukiyarsa domin ya tsira da addinin shi. Me yake faruwa? Ko da waɗannan matasa suka gayi waɗannan maganganu manya-manya na imani daban da Ƙayanus.
Na'am.
Da Ƙayanus azzalumi sai nazari irin nasu na tsohon sarakai.
Na'am.
Sai ce to ku waɗannan na ga ku ‘yan yara ne ku matasa haka. Da haka akwai ƙurciya a gare ku. In ba haka ba babu wanda zai yi jayayya da Daƙyanusu. Amma saboda haka ina muku uzuri, na ba ku kwana ɗaya tal ku je ku sake tunani. Gobe ku zo ku bauta ma gunkin Daƙyanus. Idan ba haka ba kuwa falƙatal kisa ne hukuncin. Matasa shikenan suka taso daga wajen sarki Daƙyanus, suka tafi kahin su je inda za su zauna su yi shawara, sarki ya ce maza su je su yi shawara. Sai suka haɗu da wani makiyayi mai kiwon dabbobi, yana tafe da kare nai da dabbobin shi. Sai suka tsaida shi, suka yi mashi wa'azi, suka yi mashi bayanin irin halin da suke ciki, suka yi bayanin irin yadda suke cikin haɗari. Ya wannan makiyayi sai ya imani abin da suka gai, ya ce ai ni ma ina tare da ku, ai duk abin da za a cin ku ya ci ni, kiwon ma an daina, dabbobin ma an bar su. Amma wanga kare nawa in yana bin mu sai ya bi mu, sai kare ya biyo shi. Wannan kare na makiyayi shine Alƙur'ani mai girma ya ba da labari. Daga nan da dare suka yi shawara, suka yi shawara, suka ce ba mafita sai mu tsere.
Na'am.
Mu bar wannan garin. Duk wani abin da muka mallaka mu bar shi.
Mu tsira da addininmu. Idan ma ajali ya same mu, dama wannan duniya ba gidan zama ba ce, gidan bari ne. Mun yarda mu tsira da tauhidinmu da tilasta mu mai shirka. Wa iz itazaltumuhum, Allah ya ce yayin da suka nisance su, wato suka rabu da su. Ita wato wa iz itazaltumuhum daga izala ne. Yana wani na cewa izala alqur'ani ƙarya yake, ga ta nan. Mun gane? Wa iz itazaltumuhum, nisanta shine itizal. Mun gane ai ko? Wato ita ce kalmar, ita ce kuma ma'anar duk guda ce. Lokacin da suka nisance su.
فلما اعتزلهم وما يعبدون.
Kaga wacce ma irin ta ce. Falamma ta'azala ne ma ta'azalahum.
Wannan
Lokacin da suka nisance su, Izalatul bid'a, gusar da abu ya zama nesa, ya zama nesa da kai.
Suratu Maryam. Annabi
Lokacin da waɗannan samari suka nisanci da ƙayanusu da garin, ma'ana suka bar musu garin, suka gushe suka bar musu. Wa ma ya'budun, sun gudu sun bar su da su da abin da suke bauta ma koma bayan Allah. Mun gane? Wa ma ya'buduna illa Allah, sun bar su da duk abin da suke bauta ma, su ba sa bauta ma kowa sai dai Allah. Fa'awu ila al-kahfi, ay iltaja'u ila al-kahfi, sai suka zo suka nemi maɓoya cikin kogo, shine fa'awu ila al-kahf, sai suka nemi yanda za su yi su ɓoye ila al-kahfi, zuwa kogo. Allah subhanahu ya ce to bayan kun bar gari kun tai neman matsira cikin kogo domin ku tsira da addininku, to yin haka kuwa zai zama dalilin yanshur lakum rabbukum.
Na'am.
Allah subhanahu zai lulluɓe ku min rahmatihi. Asalin wato annasharu watsawa da yaɗawa. Yanshur lakum, Allah zai watsa muku, ma'ana zai lulluɓewa a gare ku Ubangijinku min rahmatihi, zai lulluɓe ku da rahamarsa dalilin kun nisanci shirka, kun bar kafirci, kun rabu da komai don ku tsira da tauhidinku. Mun gane? Wa yuhayyi lakum min amrikum mirfaqa. Wa yuhayyi lakum aw yusahhilu lakum. Wannan sura akwai kalmomi masu waya sai ana kula.
Na'am.
Wa yuhayyi lakum ay wa yusahhilu lakum, domin Allah ya sauƙaƙe muku min amrikum, dukkanin al'amuranku Allah zai sa muku sauƙi, kuma Allah zai ba ku mirfaqa. Me mirfaqa? Ay kullu ma yantafi'u bihi al-insan, duk wani abu da kuke so na amfani ku amfana da shi, to Allah zai sauƙaƙe muku. Kun bar mutane kun gudu domin Allah, duk wani abu da kuke nema da za ku yi amfani da shi, Allah zai sauƙaƙe muku shi, shine mirfaqa. Sai mu gaba ga ta malam.
وترى الشمس إذا طلعت تزاور عن كهفهم ذات اليمين وذات الشمال.
Na'am.
وكلبهم باسط ذراعيه بالوصيد لو اطلعت عليهم لوليت منهم فرارا ولملئت منهم رعبا.
Din ke kama kage ta. Watar shamsu idza tala'at tazawaru
عن كهفهم ذات اليمين وإذا غربت تقرضهم ذات الشمال.
Wa hum fi fajwatin
وهم في فجوة من ذلك من آيات الله. من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا
Haka yake. Murshida. Allahu akbar. Yawa masu albarka, Allah ya zuba musu kwana mai tsanani. Kuma abin mamaki, kamar da za mu gani a gaba, Allah ya sa musu haiba, ya sa musu kwarjini. Duk wanda ya zo kogon bai iya shiga kogon bale iya cutar da su, sai ya ji tsoro, sai dai ya waje. Waɗannan bayan Allah, bayan sun je sun shiga kogon, sai sarki ya tura da sahiya ta yi an yi randebu da su su dawo su sake shawara su bauta magunki idan ba ku manta ba. Sahiya ta yi aka ga ba su zo ba, sai aka ce masarki da ƙayaninsu ai sun gudu, sun tsere da dare. Sai sarki ya tura askarawa wajen neman su, da aka ta neman su kuwa sai da aka gano inda suke. Domin sarkin babban sarki ne, wato yana da askara dubbai, ya tura duk wato lungu da saƙo a nemo su. Sai da aka gano su cikin kogo na dutse, da aka gano sai askarawa suka sabko suka tafi su kutsa cikin kogo su ɗebo su su kawo masarki.
Na'am.
Ko da askara suka kunna kai a kogo, sai Allah ya sa musu wata irin haiba, suna kallon su sai suka firgita, suka ji tsoron da ba su taɓa jin shi ba tun da Allah ya halicce su. Sai suka yi waje a gudu da gudu na ta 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 ta. Da kai lahiya, suka ce ai kogon nan ba ya leƙuwa, wallahi duk wanda ya ce ya sai ya leƙa kogon nan to kwanan shi ya ƙare. Shi ma sarki dole ya yarda kogo fa ba zai leƙu ba, waɗannan bayan Allah ba zai yi ba a ɗebo su a hiddo su. Amma wannan azalimin sarkin kun san me ya ce? Ka san irin waɗannan sarakan ba su a gane sun kasa. Kamar irin abin da ke faruwa ne yanzu da Amurka da Iran.
Na'am.
Iran azzalima ba ta so a gane ta kasa, to kamar irin shi ne.
Amerika.
To Amerika kai. Sai sarki ya ce, tun da suka shiga kogo, ai ba su tsere mu ba, ai ma sun ma shiga kabarinsu. Da ku samo duwatsu da siminti da wane ne, a liƙe ƙofar kogon da su. Dama ko da sun yi to ai kashe su ne za mu yi. To haka ne ba sai mun wahala da ya musu kabari ba, a liƙe ƙofar kogo, sai yunwa da ƙishirwa ta kashe su a ciki, sai ya zama musu kabari kowa ya tafi shi. Haka kuwa sarki ya yi, yasa aka ɗebo kayan liƙe kogo, aka gine ƙofar kogo aka liƙe. Sai sarki ya kwashi tawaga ta yi wari, ya ce an musu kabari kowa ya tafi shi. Tunda kogo ya leƙuwa, ya gara ba aiko.
Na'am.
Shi kenan kowa ya ware, aka yi ta shekaru linkin da linki, har sarki ya mutu. Wani sarki ya zo ya mutu, wani sarki ya zo ya mutu, aka yi sarakai da yawa. Shekara 300 fa. Suna nan shekara 309 suna cikin kogo kuma suna ta kwana. Ba su mutu ba kuma Allah bai tado su ba su tafi kamar kowa sai yawo. Har haka shekara 300. Shine Allah subhanahu ya ce wata shamsa idza tala'at, kana ganin rana idan rana ta fito tazawaru an kafihim ay tamilu an kafihim.
Na'am.
Tana karkacewa daga wato dutsen nan kogon nan nasu, don saboda kada zahinta ya taɓa jikinsu. Mun gane? Wato zatal yamin, inda kogon yake, in rana ta fito za ta karkata ne ɓangaren dama, zahinta ba zai taɓa su ba. Wa idza gharabat, idan kuma ta kai wajen faɗuwa da magariba, kuma taqriduhum zata shimal ay tub'iduhum zata shimal, tana nisanta su ɓangaren hagu, arewa ba za ta bi setin su ba domin ta gasa su. Mun gane nan karatun? Wahum fi fajwatin min, alhali Ai suna cikin muttasi'un min al-kahfi, suna cikin wato tsakiyar faɗin wato wannan kogon na dutse. Mun gane? Suna cikin falfajiya ta tsakiyar lungun kogon, tsakiya suke. Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wannan ne, malamai suka ce, ai karamatan lahum, domin su ba annabawa ba ne. To tunda ba annabawa ba ne Allah ya masu wannan, saboda ƙarfin imanin su, to su waliyai ne kenan. Allah yana son su kenan, suna son Allah kenan. Kun san da waliyan ahalin suna da waliyan yan bid'a ba iri ɗaya ba ne.
Na'am.
Mu alƙur'ani ne ke ɗauka hannunmu ya gwada mana su waye waliyai. Su kuma ‘yan bid'a su da kansu ne suke naɗa waliyansu daga kaka sai uba sai ɗa sai jika.
Na'am.
Mun gane? Komi karatunka kai ba ka zama cikin waliyai. Sai dai daga shehu ya mutu sai na ɗa ne.
ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. الذين آمنوا وكانوا يتقون.
To kun yi. Allah ya ce, ala ku saurara, inna awliya Allah, lalle waliyan Allah, la khawfun alaihim wa la hum yahzanun. Ba za su yi tsoro ba, ba za su ji tsoro ba, ba za su ji baƙin ciki ba, ba za su ji takaici ba. Allah subhanahu wata'ala, malamai suka ce ana nihin duk ranar da za su mutu ba za su ji tsoron abin da za su iske lahira ba, domin Allah ya gafarta musu. Ba za su yi baƙin cikin barin kwama talar duniya ba, domin aljanna ta fi duniya. Sai Allah ya ce su wane ne waliyan waɗannan waɗanda ba su da tsoro ba baƙin ciki? Sai Allah ya ce allazina amanu wa kanu yattaquna. Bas. Su ne waɗanda suka yi imanin gaskiya kuma suke tsoron Allah. Duk mai imani yana tsoron Allah wali ne, in ji wa? In ji Alƙur'ani mai girma, ba in ji ɗaho ya hayya ba.
Na'am.
Haka abin yake? To ga tama ga yadda Alƙur'ani ya faɗa, kenan waliyai suna da yawa. Wanda ke da imani da tsoron Allah wali ne. Kun wannan karatun akwai ƙari. Kalmar wali kishiyarta al'adu, wali kishiyar shi maƙiyi. Asalin kalmar wali masoyi, almuhibbu. A cikin Alƙur'ani mai girma kalmar wali tana ɗaukar ma'anoni ɗaya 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 har guda shida. Ma'ana daban-daban. Wali, wali aka ce wali a wannan ayar kaza ake nufi, aka ce wali a wannan ayar ma'ana kaza take. Mun gane? Akwai inda kalmar wali take nufin ma'bud. Mun gane? Da haka nan a wannan ayoyin suna nan, wato ba su da inda Allah duk ke cewa ba su da wani wali koma bayan Allah, ma'anar shi ba su da wani abun bauta koma bayan Allah. Kai cikin wali har da ma na shaidan.
Na'am.
Duk Alƙur'ani ya gai. Da haka akwai kalmar wali da take nufin ma kafirai, akwai kalmar wali da take nufin masu biyar shaidan, akwai kalmar wali masu nufin take nufin wato mai taimako. Mun gane? Duk aka ce laysa lahum min dunillahi min waliyyin wala to ana nufin ba su da wani mutum da zai iya taimakon su.
nasir,
Kalmar wali tana ɗaukan mai taimako, kalmar wali tana ɗaukan ma'anar Allah da kanshi, kalmar wali tana ɗaukan ma'anan wato kafirai, kalmar wali tana ɗaukan ma'anan masu bin shaiɗan, kalmar wali tana ɗaukan ma'anan masoyi. To da ana maganar wali ba wani wali ne, ana nufin masoyi. Fahimtum? To me kishiyar masoyi? Maƙiyi. To da muka ɗauki wannan ma'anai, kenan duk wanda ba maƙiyin Allah ba kenan waye shi?
Masoyi.
Kun gane karatun? Kar ka riƙa zama cikin waliyai ba sam. Da wannan ma'anar idan ka kuskura ba ka cikin waliyan Allah, to cikin suwa kake?
Cikin makiyan Allah kake. Kenan kaga wali, in muka ɗauki ma'anan kalmar yan bid'a akwai matsala kenan.
Akwai matsala.
Kenan shehwane ne da su ɗiyansu kaɗai ke masoya Allah, da sauran kenan makiya Allah ne. Ya daidai? Bai daidai ba. Da haka duk musulmi mai imani wanda baya shirka, yana tsoron Allah, kai tsaye wali. Duk wanda ba, a taƙaice, duk kafiri makiyan Allah ne. Duk wanda ba kafiri ba masoyan Allah ne. Fahimtum? Allah ka ga waliyan miliyoyi ne ashe. Allah ka sa ma cikin su.
Amin.
To da haka waɗannan samari waliyan Allah ne subhanahu wa ta'ala. Da aka ya ba su wannan wato abun wanda yake kama karamatan lahum, karama ce a gare su. Rana ma idan ta hito za ta bi ta dama, ba za ta ƙona su ba. Idan ta ta faɗuwa za ta gushe daga kogonsu ta ɓangaren hagu. Su suna tsakiyar kogo. Mun gane wannan karatun? Sai mu gaba ga ta malam ko ba ka ayar ba. Wa hum fi fajwatin min dalika min ayatillah. Wannan ha yana daga cikin ayoyin Allah. Me ake ce ma ayoyi? Ai al'alamat, alamomi. Al'ayatu lughatan al'alama. Yana daga cikin alamomin Allah masu nuna cewa Allahu ala kulli shay'in qadir.
Tunda shekara ɗaruruwa haka ake wa. Mun gane? Don haka suna iya juya kwanci, su juya ɓangaren dama, su juya ɓangaren hagu, amma ba sa iya farka daga kwana. Ƙarfi iko na Allah subhanahu. An zuba masa wani kwana mai nauyi. Allah subhanahu ya ce, wa kalbuhum basitun zira'aihi bil wasid. Karen nan nasu, karen makiyayi. Basitun zira'ai, ya zo ya shimfiɗa ƙawahuwansa, irin kwancin nan da kare ke shimfiɗa ƙawahuwan shi ya kalli abu. To kare ya zo ya shimfiɗa ƙawahuwan shi bil wasid. Menene wasid? Dangarama ta ɗaki. Kamar wani ɗaki idan aka mai foundation haka, to na wajen kowa sai a raga wani, sai a ɗan ɗago wani ɗan burgi kamar guda, sai zama kamar ɗan dangarama yadda in ruwa sun zo ba za su shiga ba. To karen ya zo ya shimfiɗa ƙawahuwan shi a ƙofar kogon, wajen wani abu na kogon mai kamar wani ɗan dangarama dangarama, kamar wani nau'i na foundation. To nan ya zo ya aza ƙawahun shi yana kallon ƙofa. Allahu Akbar. Allah subhanahu ya ce, lawit tala'ata alaihim, da za ka leƙa zuwa gare su, ka ce ka leƙo, lawallaita minhum firara, da ka juyo a guje, za ka tsorata. Allah ya sa musu wata haiba, duk wanda ya leƙa nan take tsoro mai tsanani zai kama shi, bai iya jurewa sai ya gudu. Lawallaita minhum firara. Tsoron idan ka tsorata, Allah ya sa abin haka yake, wai ba ma ka iya jurewa sai tsananin tsoro, dole sai an gudu. Allah subhanahu ya ce wa wani wala mulita minhum ru'ba. Idan ka kuskura ka leƙa, sai ka rugo kuma sai ka cika da tsoro. Allahu akbar. Sai mi gaba ga ta malam. Hankali, hankali.
وكذلك بعثناهم ليتساءلوا بينهم. قال قائل منهم كم لبثتم؟ قالوا لبثنا يوما أو بعض يوم. قالوا ربكم أعلم بما لبثتم فابعثوا أحدكم بورقكم هذه إلى المدينة فلينظر أيها أزكى طعاما فليأتكم برزق منه وليتلطف ولا يشعرن بكم
Haka yake. أحدا. Allahu akbar.
إنهم إن يظهروا عليكم يرجموكم أو يعيدوكم في ملتهم ولن تفلحوا إذا أبدا.
Allahu akbar. Malam, ka ɗan wuce tsakiyar Alƙur'ani kenan yanzu nan. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, wa kadhalik ba'athnahum liyatasa'alu bainahum. Kamar haka ne muka tada su daga wannan kwanan nasu mai nauyi. Mun yi haka ne liyatasa'alu bainahum, don su riƙa tambayar junansu bayan sun farka. Kawai ran nan da Allah ya ga dama, bayan shekara 309 sai suka farka. Malamai suka ce matasan nan sun yi gudu da dare, suna ta gudu, suna ta tafiya, ba su samu wannan kogon dutsen ba sai da sahe. Da haka sun shiga a cikin kogon dutsen ne da sahe. Wata hikima ta Ubangiji, sai kuma ba a tada su ba sai da marice. Da za a tado su su farka, sai aka tado su daidai ga rana can ta kusa faɗi. Qala qa'ilun minhum, sai wani mai magana daga cikin su yi magana, ya ce, kam labistum, bayan sun farka. Ko da suka farka, Leƙuwa da suke yi wajen kogon dutse, sai suka ga rana can ta tsaye za ta faɗo. Ɗaya daga cikinsu ya ce, wato shekara nawa ko wani lokaci nawa kuka zauna a wurin nan? Qalu labithna yawman aw ba'da yawm. Suka ce muna ganin mun yi wuni guda ne. Da suka ce sun yi wuni guda, in ji malamai, suna tsammanin rana ta faɗi, domin sun ga nauyi irin rana ta kusa faɗi. Sai suka ce mun yi wuni guda ne. Ko da suka leko, sai suka ga ai rana ba ta yi da faɗuwa ba. Sai suka ce au ba'da yawm, tun da rana ba ta yi da faɗuwa ba, za mu ce mun yi wuni gaba ɗaya ba. Mun dai wani sashe na wuni, ba mu yi da wuni ba tun da rana ba ta faɗi ba. Allahu akbar. Wato ba su sani ba, a sun shekara 309 su suna magana wuni ɗaya. Qalu labithna yawman aw ba'da yawm. Qalu rabbukum a'lamu bima labithtum. Sai suka ce, sai jayayya ta kaure, wanda ya ce an yi wuni, wanda ya ce rabin wuni, ce kai ku dakata. Rabbukum a'lamu bima labithtum. Ubangijinku shine mafi sani da lokacin da muka yi a nan wurin. Kar ɓata lokaci muna ta gardama, na akwai darasi. Mai ilimi bayan dogon gardama. Duk mai ilimi bayan dogon gardama. Ko dama ana yin gardama ne don a fahimtar ka ganar da ɗan uwanka wani abu. To idan ka yi bakin ƙoƙarinka ka ga bai gane ba, to sai ka ce ku yi ta wahala. A'a, sai a bar gardamar daga nan, a samu wani zance a yi, a zo da wani kuma magana wanda zai yanke gardamar. Yanzu kaga me suka ce? Qalu rabbukum a'lam bima labithtum. Kai, ku bar gardamar, ubangijin ku shine mafi sanin lokacin da kuka yi ana. Wani abokina, wato tun muna yara, idan ana gardama, ko da wani ya ce ai Allah kaza, sai ce ku dakata. Dama in ba ku son magana ta yi tsawo, sai ku kawo sunan Allah kusa a ciki. Kuma haka ne ko kuwa? Kai musulmi da an ce Allah, kana da wani sauran labari da wani dogon zance. To kaga wato wani ashe ga Ashabul Kahfi ne muka koyo mu musulmi. Da ma ba musun zance garrama da ya tsawo, sai mu ce Allah kaza, da ba an ce Allah kaza, zance ya tsaya, ba mai sake wani zance kuma bayan an ce Allah ya kaza. In wani abu ne ake gardama don me ya faru, da ma an ce ai Allah ne ya kaddaro, a ci gaba zance. In wani abu ne ake cewa ne hana ya samu, da an ce Allah ya sa rabon wane ne, daga nan sai zance ya gane. To shi nan suka ce kai, rabbukum a'lamu bima labithtum. Ku bar gardaman nan, Allah shine mafi sani da lokacin da kuka yi a wannan wurin. Sai ni da ka fa ba'athu ahadakum. Ku bar wannan zancen. Sai suka ji wata irin yunwa. Kai yanzu wanda ya shekara 309 yana kwana ya farka, ya ci wanda ya ji yunwa ko. Suka ji wata irin yunwa kamar ta kashe su. Da kai, ku bar zancen nan na kwana nawa muka yi ko wani muka yi. Fa ba'athu ahadakum bi warqikum hadi. Ku tada ɗaya daga cikin ku, ku aika shi ne fa ba'athu, ku aika ahadakum, ɗayan ku, bi warqikum hadi, da kuɗin ku na azurfa. Wato ko kin littafin fiqh zaka yana zancen kuɗin zin abin kuɗin azurfa ana ce musu warq. Warq da dinar, duk kuɗi na azurfa ana kiransu warq. Ku tahi da dirhamomin nan, kuɗin abin nan kenan azurfa. Hadihi ila Madina, ku zabura birni, ku tai babban gari. Falyanzur ayyuha azka ta'ama, wanda kuka aikan nan idan ya je ya diba ya gani, ayyuha azka ta'ama. Mun gani? To ayyuha lamiri yana koma gani. Malamai suka ce yana koma ga Madina. Ya tafi a garin, ya yi yawo cikin garin, ya gani a cikin garin, wato a wani ɓangare ne na garin za a samu azka ta'ama, tsarkakakken abinci, abincin da yake kyawu, Ya fi daɗi, ya fi tsarkakuwa. Wai sai wai likita ya gano wai idan aka ci tsarkakakken abinci ana samun lahiya, lahiyar jiki, a sha ruwa masu tsarki, a ci wane ne. Mu Alkur'ani ya kuma mutum shekara 1400. Nan likitanci, a riƙa cin abinci mai tsarki, a riƙa cin abinci tsarkakacce, yana zama dalilin samun ƙarfin jiki da lafiya. Ku tada shi idan ya je ya diba a cikin garin, ya gano inda ke da kwai abinci mai kyau, mai tsarki, mai tsafta, sai ya sau mana. Falyatikum bi rizqin min, kuma wata fito wannan, falyatikum bi rizqin min, sai ya zo muku da abincin minha ko minhu. Ku lura da kyau, minhu. Tun lokacin nan malam Shaibu Ladan, Allah ka mai rahama, sai ce na Alkur'ani ya nuna wato namiji yana sai da abinci. Kuka gane karatu? Falyatikum bi rizqin minha ko minhu, ya sawo muku abincin daga gare shi. Alkur'ani ya nuna na ɗan namiji na iya sai da abinci, ba laifi ba ne. Kun gane? Domin a lokacin nan ba a san ɗan namiji a ga ya buɗe hotel ko yana sai da abinci, an ɗauka sai da abinci na mata ne. Da nan Alƙur'ani ya nuna ɗa namiji ma yana iya yin sana'ar sai da abinci. Ban gane? To sai karatu na gaba. Wal yatalaqqaf. Kun ga wannan kalmar wal yatalaqqaf, nan ne tsakiyar Alƙur'ani. Idan ka yi nan ko ka yi nan, in ka yi baya ko gaba, kawo tsakiya bisa kalmar wato falyatalaqqaf, wal yatalaqqaf. Kadi ba baki guda nawa ne? Akwai wawun ɗaya, akwai lamun biyu, akwai ya'un uku, akwai ta'un huɗu, akwai lamun biyar, akwai ta'un, akwai fa'un, Bakwai ne ko takwas? A kilga takwas ne saboda shadda. Shadda baki. To aka ce wato lamun na tsakiya shine tsakiya Alƙur'ani. Wal yatalattaf, wannan lamun din wato na tsakiyar kalmar, to nan ne tsakiyar Alƙur'ani. In kai na wannan rabi, in kai na rabi, kalmar ta wal yatalattaf ita ce tsakiyar Alƙur'ani. Ita ma kalmar lamun na tsakiyar ta shine tsakiyar Alƙur'ani. Allahu akbar. Wala yashyar wace idan wannan wanda kuka aika ya tafi ya nemo muku abincin nan, to wal yatalattaf, ya wabi a hankali. In ya je garin nan ya bi da duku-duku, yana yana kaucewa, shine wal yatalattaf. Wala yash'iranna bikum ahada, kar ku bari ba wani mutum guda ya gano ku ne fa matasan nan da kuka gudu kuka shige kogo. Kar ku manta gudu suka yi da kayanu suna neman su ya kashe su. To su ba su san sun shekara 300 ba, irin suke wuni guda ne suka yi. Kenan idan za su zo neman abinci ba su an tai da ɓoye-ɓoye ba. Sarki yana nan, duka suke sarki yana nan yana farautar su. Da haka idan ya tafi ya mace a hankali da ɓoye-ɓoye, kar ya bari wani mutum guda cikin garin ya gane. Sai mi gaba ta wala ko ka karanta shi. Innahum, lalle su, in yazharu alaikum, idan har suka ganku, fasara ta farko. Idan har suka yi rinjaye a kanku, fasara ta biyu. To ta biyun ta yi. Idan kuka bari aka ganku, domin wancan na farko wala yashghiranna bikum ahada, shi kadai yana nuna kar a ganku. To nan kuma na biyu, innahum in yazharu alaikum, idan har kuka bari, dama wato kalmar zahara tana ɗaukar ma'anar rinjaye. Idan kuka bari har ku suka kama, suka yi rinjaye a kanku, suka yi galaba a kanku, to ku sani wa mi yarjumukum, za su je ku.
Kenan shi sarki da kaya musu hukuncin wanda bai bauta wa gunki ba zai shaki. Har yau ba su manta hukuncin da ake yi ba. Za su jehe ku, aw yu'idukum, aw yu'idukum fi millatihim, ko kuma dole ku ce kun tuba, za ku bauta gunki, za ku koma ku bi addinin kaɗai za su ƙare ko su jehe ku ko su maida ku fi millatihim, a cikin addininsu na kafirci. Walan tuflihu idan abada. Idan kuwa kuka koma da addininsu na gargajiya, addininsu na shirka, kuka koma bautar gunki, to har abada ba za ku samu rabo ba, ba za ku rabauta ba, kun zama hallakakku ɗan wuta. Akwai damar ƙara ko ɗan? To, 10 da huɗu. To da kamar ɗan makaro mun zo da lokaci ba. To ba sun muna ɗan ƙara. Kwar maka.
وكذلك أعثرنا عليهم ليعلموا أن وعد الله حق وأن الساعة لا ريب فيها إذ يتنازعون بينهم أمرهم.
Na'am.
فقالوا ابنوا عليهم بنيانا ربهم أعلم بهم. قال الذين غلبوا على أمرهم لنتخذن عليهم
masjida. Allahu akbar. Allah subhanahu ya ce wa kadhalika atharna alaihim, ay atla'na alaihim, kama haka muka bari mutane suka gane su. Kun gane? Shine atharna alaihim. Kama haka dai kaddara ta zo, muna so a san su ne, muna son abin da ya faru da aka atharna alaihim, sai muka bari mutane suka yi cinkaye, suka yi leko, suka gani zuwa gare su. Liya'lamu anna wa'ada Allahi haqq. Me yasa muka yi wannan? Saboda bayi na duniya gaba ɗaya har da mu ciki, dan mu san alƙawalin Allah gaskiya ne. Allah ya wannan ne ba gaban za ba, ba gaban za ba ya bar su kai kwana shekara 300 ba ci ba sha, sake tado su. Ba gaban za ba ne, wata hikima ce da a nuna mana tashin alkiyama gaskiya ne. Allah na iya barin mutum ya kashe shi shekara 300, Allah ya sake mai shi. Wannan na nuna da Allah ce zai kashe duk mutanen duniya ya sake tado su, lalle gaskiya ne. Wa anna zancen gayana wa anna sa'ata la raiba fiha, tabbas tashin kiyama babu shakka a gare shi, dole sai kowa ya rayu ya mutu ya taso. In yatanaza'una bainahum amrahum, mun yi haka nan ne don kuwa gane alƙawarin Allah gaskiya ne kuma alƙiyama gaskiya ce. Ka ambata musu yayin da suke ta jayayya tsakaninsu, suwaye mutanen da suka gano waɗannan waliyan? Miya ya aka yi lokacin da aka tura wannan bawan Allah ya je nemo abinci? Malamai suka ce yadda yana duku-duku, ashe duk duku-dukun da yake ana cin kayan shi. Wasan dalili, shekara 300 shi lokaci ne dogayen mutane ne. Allah ya rage halittu, mutane sun zama yan gajeru. Shi a duku-dukun ma ya kowa tsawo. Za ka canka wata halitta nan game da ya tsara na gari, wanda dogon abu yana na gari yana duke. Aka ce miye ke garin nan? Aka taru ana cinkaye. Ko da ya zo yana diba za ya samu abinci, ga duk mutane yan kankana. Su kawai yan mutane ga su nan yan kwaci kwaci ce kai. Ya aka mutanen garin da sau kuma ga zuciya ce. Mutanen gari duk sun zama yan kankana. Kuma ya san inda ake sayar da abinci da wurin gaba za ta wurin wanda ya mai ko da wurin da awa ne ne. Ya nemi shaguna ya ga babu. Ya ga mutanen da ya sani ba su ba ne. Duk mutane ya sani gare ga babu ko mutum guda da ya sani. To wai da ka wai koko na ɓace hanya ne, ba hanyar garin mu bace, wani hanyar wani gari ce na biyu.
Shi ne abu yana ta bashi mamaki. Shi kenan ya je ya sai abinci, sai mika kuɗi. Wannan ne matsala ta samu. Yana mika kuɗi, sai aka ga kuɗi irin na mutanen da. Aka ce kai, muna ma wannan tsawon da aka ba mu mamaki. Wannan kuɗin ina ka samu su? Wannan irin kuɗi ne wannan? Kuɗi na shekara 300 baya. Ya ce a kuɗi ne mana. Kuɗinmu ne jiya muka tafi can cikin kogo, jiya jiya nan ma. Kuɗinmu ne. Aka ce kai. Wannan kuɗi ko da aka diba ka san abin mamaki, sai a ga tambari ko kuma hoton sarki Daƙyanusu da kuɗin. Za ka ce wannan kuɗi ne tun lokacin sarki Daƙyanusu. Sarki ce kai, kuka ce ni yau sarki Daƙyanusu ba jiya ba ne muka gudu daga waje ne. Aka ce kai, sarki Daƙyanusu ba ya mutu wani shekara 300. Ya mutu. Ka ce ai ya mutu sarki Daƙyanusu. Ya ce a'a, jiya muka gudu daga waje. Aka ce a'a ba. Da gardama ta kacabe, sai mutanen gari suka taru. Aka ga mutum ga hinan zandare ne da wasu irin kuɗi tun na lokacin Daƙyanusu. Sai aka yi tawaga aka ce kai, ka ta wajen kogon nan a ga wani waya al'amarin ne. Shi kenan ana tattaunawa iyaye da kakanni, sai aka tuno kai tun lokacin sarki Daƙyanusu akwai wasu matasa da aka yi kaza kaza suka gudu. Da aka je ba wajen kogo sai aka tabbata abin haka yake, su guda kaza ne, da wane da wane ga su. Allah na yi ko wato sai malamai a lokacin, shi sabon sarki na lokacin shi musulmi ne. Musulmi ne ya zo tare da tawagar malamai, aka zo ana ta mamaki, ana ta kokoki, ana ta tun lokacin sarki Allah ne haka dan ya gwada mutane tashin alkiyama gaskiya ne. To daga nan ne wa qalu bunu alaihim bunyana, sai ana gardama ana waye ana ta waɗannan tun mutanen shekara 100. Allah na iko sai suka ce su kwana suke, su kwana suke, su kwana suke, a saba su dama su yi kwana. Ko da suka kwanta sai Allah ɗaya ne musu rayuka gaba ɗaya. Idan aka bar su su rayu zai zama fitina. Kun gane wa abu? Za a kuma ana ma bautar su, a ce wanda ya kaza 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 ana bautar su. Allah ya haka ne dan ya zama wato aya, kawai sai Allah ɗaya rayukansu. Da suka rasu shi ne sai aka ce, sai sarki ya ce ibnu alaihim bunyana rabbuhum a'lamu bihim, ku yi wata katanga ta gewayi kogon, a bar su nan cikin katanga ta kange su ba mai zuwa wurinsu, ubangijinsu su shi kaɗai ke da sani da su, kar a bari wasu mutane suna zuwa inda suke. Sai aka yi ta gardama. A ƙarshe ne wato Allah subhanahu wa ta'ala ya ce allazina ghalabu ala amrihim lanattakhizanna alaihim masjida. Waɗanda suka yi rinjaye a nan tafsirai suka ce wato sai da take aka yi ƙuri'a saboda rigima. Mutanen da suka yi yawa su suka ce a gina masallaci wurin, a gina sabon masallaci a wurin, mu riƙa zuwa muna ibada muna tunawa da su. Kun san kar ku manta bani Isra'ila ne su da ma annabi rahama ya ce su haka suke yi, idan suka ga salihan bayi sai su zo su yi masallaci wajen kabarin mi salihan bayi. Annabi rahama ce tir da su, saboda daga nan ne ake kuma bautar salihan bayi, shine rahim. Mun gane? To haka kuwa aka yi tun da lokacin su ne, sai kuwa aka gina masallaci a ƙofar kogon. Kusa abin mamaki, har yanzu akwai ƙasusuwan waɗannan mutane. Ƙwarai kuwa, na yi zama da bidiyo ta wasu mutanen Misra, su uku suka shiga jirgi, duk inda Alƙur'ani ya ba da labarin wata kissa sai sun gano, su ɗauko hoto. Suna da wadatattun kuɗi, suka bi duniya ko ina su shiga jirgi. To sai da suka je kogon Ashabul Kahf suka ɗauko hoto, har yanzu kogon yana nan. Amma kar ku manta Allah ya ɗauki ransu ko.
To Allah ya ɗauki ransu, yanzu sai ƙasusuwan su ke ciki, akwai sauran ƙasusuwan su ko ba mai. Sun je inda aka hallaka mutanen Lut, annabi Lut, su sun iske yanzu wurin gulbin ruwa ne. Da mala'ika ya zo kamface birnin, ai sai da ya sama da shi juye ko to da ya kamfato, ai kusan can ƙarƙashin ƙasa ai ruwa ne ko, da ya kamfato sai da ya ɗebo tare da ruwa a shi, ko da ya juye sai sama ta koma gulbi. Kuma ka ga Allah da taurin kai, wasu suna shiga cikin suna wanka. Ruwan ga sunan baki ɗin auren su mutum biyu suna wanka ciki dan bala'i. Kai yanzu ruwan da aka halaka mutane ya zo su kana wanka, kuma ta aka da tsaro. An ce ma kar ka bi wurin sai kana kuka. In za ka bi inda aka halaka mutane yanzu Annabi Muhammad, ka bi a guje kana kuka kin ka buka wuce. Sun yi inda aka halaka mutanen Samu da Adawa da waye, inda ne suka kasa gane ya shi kuma kasa kowa a gane. Ya juye ya juye wa inda ya juye ma juye suke sun yi nema, sun yi nema, sai wani daji a gudu na China, can ƙasar China, aka ce ana tsammanin nan ne. Suka zo suna ɗibo sun duwa suka ce to an ce nan wajen ne da za a gano yanzu yau wani Allah ya koyi sai ya ce sai ka za mu da abubuwan su in banda karambani kai kai a gano da suke. Sallu ala nabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Akwai masu addu'a da yawa, mu muna fara tabbas a kuma masallacin Juma'a wasu mata je sun ce mana sun dan Allah a sa cikin addu'a. Wani abokinmu yana neman addu'a da ɗan da ne ke ɗauke ɗauke, abin ya zama bala'i. Hatta kai sai ya kama ɗan ya ɗaure ya yi kwanaki, amma da an sako